Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 8. Sai da ya kwashi mintuna bayan ta ƙara cewa "Hello" kafin ya ce, "Ban gane ina na tsaya ba. Wani abu ne ya faru? Wai don Allah har yanzu baka sauko ba? Haba Jamil, don Allah mai yasa kake son bani wahala? Yau tun 4 na dawo gida, ai na gaya ma mun koma morning. Ina ta jiran dawowarka na ji shiru baka dawo ba. Oh, yau kina gida kenan. Ai kuwa ni ma na fara aikin night ɗin nan. Yau night duty gare ni. Ban gane aikin night ba Abu Jasim, yaushe ka fara aikin dare? Yau na fara fa. Ina kan aiki ma kika kira ni, zan ajiye miki message ta WhatsApp, sai da safe. Daga haka ta ji ya kashe wayar. Cikin tashin hankali da mamaki ta ƙara kiran wayarsa, sai dai yana ta ringing bai ɗauka ba. Yadda take ce masa tana aiki za ta ajiye masa message ta WhatsApp haka ya ce mata yanzu, ba dai ramawa yake so ya yi ba. Ta ya za a iya kwana a ƙaton gidan nan ita kaɗai? Text ta hau tura masa akan ya taimaka mata ya dawo kar ya mata haka. A ɓangaren Jamil kuwa da ke kwance a ɗakinsa na gidansu da akwatin kayansa da ya haɗo na shirin komawa gidansu da zama. Yana daga gefe ya saki murmushi da ya karanta text ɗinta, ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Ya jefar da wayar don sai da ya koya wa Nimra hankali cikin ruwan sanyi. Yanzu ya yi ƙudurin niyyar azumin Litinin da Alhamis. Nimra ta je ta ƙarata, zai zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta. Hajiya Rabi'a sam bata san ya zo ba ma, don ya san ba ƙaramin faɗa za ta masa ba ga Jasim da yake son gani. Aiki ya yi ta yi a laptop ɗinsa, wajen 10 na dare ya ji cikinsa na karta masa na jin yunwa. Ya san yanzu Hajiya Rabi'a ta yi bacci, haka ne ya sa ya nufi cikin gidan ya dafa ko indomie ne ya ci. Ya san idan akwai wacce zai samu yanzu, autarsu ce Yusra. Ba kowa a falon kamar yadda ya yi tsammani, ƙila Yusra ta kwanta ma. Hanyar kicin ɗin ya nufa, kafin ya isa kicin ɗin ya ringa jiyo dariyar Jasim daga ɗakin da ke na gefen su Yasmin, dariya sosai har da ƙyaƙyatawa. Cikin ɗan mamaki ya koma baya ya nufi ɗakin yana mamakin mai ya hana Jasim bacci sannan da wa yake wasa haka. Sai ya tsinci kansa da farin ciki jin Jasim na dariya. A hankali ya tura ƙofar ɗakin sai ya hango Jasim a kan gado. Wata kuma na durƙushe a kan gwiwarta ta barbaza gashin kanta tana abu haka kamar haushin kare take, Jasim kuma na ƙyalƙyala dariya. Sam bai san wace ita ba. Cikin ɗan mamaki ya buɗe ƙofar ɗakin yadda za su farga da shi. Ai kuwa suka juyo a tare. Nana kuwa ta yi saurin miƙewa ta rarumo hijabinta ta saka. Jasim kuma ya nufi wajensa da gudu, sai ya kasa ɗaukar Jasim ɗin don Nana ya zurawa ido yana ƙoƙarin tuna inda ya santa. Kamar yadda Nana ta tuna shi, saurin ɗauke kanta ta hau gaishe shi tana sunkuyar da kai. Jamil da ya tuna inda ya santa ya ce, "Nana Firdausi, mai kike yi a gidan nan?" Nana ƙasa ta zube don har jikinta ya ɗauki rawa ganin sa, tun da ya kaɗe ta yakan faɗo mata haka kawai, bata san shi ba, bata kuma san mai yake sa yake yawan faɗo mata ba. Ita kanta mamakin ganinsa a gidan da take aiki take. Amma take ta ɗau haske da ta ga Jasim ya nufi wajensa da gudu yana "Daddy oyoyo", sai ta ji gabanta ya faɗi da ta gane mahaifin Jasim ne da Allah ya ɗora mata son shi. A iya yau Allah ya haɗa jininta da Jasim don sosai ta ji tana ƙaunar Jasim. Da ta ji Hajiya Rabi na ta labarin da mamaki yanda ya maƙale mata, don Jasim ba shi da sabo, ko Yusra bai wani saba da su ba, yana musu ƙiwa da iya ita kaɗai yake yarda. Amma yana dawowa daga makaranta ya maƙale mata, bai yarda wani ya masa abu sai ita. Tana son yara kyawawa sosai, don Jasim kyakkyawa ne fari tas da shi.
Ko a yanzu ma ba yadda Hajiya Rabi ba ta yi da shi a kan ya zo ya wuce su hau sama su kwanta ba, amma Jasim ya maƙale a wajenta wai ɗakinta zai kwana. Hajiya Rabi kuwa ba yarda ne ba ta yi da Nana ba da ta yi matuƙar yabawa da hankalinta ba, iya ibadar da take da shi ya yi matuƙar siye zuciyarta, ga ta da kazar-kazar ɗin aiki, komai nata a tsaftace, banda ladabi da biyayya da take da shi. Idan a yadda take ganin Nana ne ba za su samu matsala da ita ba. Dagewar da Jasim ya yi ya sa ta haƙura ta hau masa tana ta mamakin yadda Jasim da ba shi da sabo ya saba da Nana daga ganinta. Jamil kuwa sam sai ya kasa haɗe tunaninsa waje ɗaya don bai san mai Nana Firdausi ke yi a gidansu kuma cikin ɗaki ba. Yadda ya ga jikinta na rawa ya sa ya gyarawa Jasim zama a kafaɗarsa don ganinsa da ya yi ya sa shagwaɓarsa motsawa. Ya ce, "Nana Firdausi, fito falo na ganki." Ya yi waje don yana so ya san mai ya kawo ta gidan har kuma ya aka yi ma aka santa da alaƙarta da 'yan gidan nasu da bai taɓa sani ba. Nana bayansa ta bi cikin jin tsoro har lokacin gabanta bai bar faɗuwa ba. A kujera mai zaman mutum ɗaya Jamil ya zauna, Jasim kuma ya sauka daga cinyarsa ya ƙara komawa wajen Nana da ke shirin zama a ƙasa. Jamil kuwa ya yi saurin cewa, "Hau kujera mana ki zauna mana Nana Firdausi." "A'a yallaɓai, nan ya yi." Duk yadda ya so ta hau kujerar ƙi ta yi, kanta a ƙasa Jasim ya yi ɗare-ɗare a cinyarta sai ta ɗan ɓoye fuskarta a jikin Jasim. "Nana Firdausi, ya jikin naki? Fatan kin warke, ban san gidanku ba, na so ƙara zuwa na duba ki na ba ki haƙuri." "Ba komai yallaɓai, na warke sosai ma," Nana ta ce cikin ɗan rawar murya. "Nana Firdausi, yaushe kika zo gidan namu har na ga kin saba da Jasim? Ko wajen Yusra kika zo ke ƙawarta ce?" Tunanin da ya zo wa Jamil kenan don sam tunaninsa ba shi aiki ta zo yi gidansu ba. "Yau na zo yallaɓai, ni ce sabuwar 'yar aikinku, waccan Hajiyar da nake wa aiki ta kore ni saboda ban je da wuri ba a lokacin da ka kaɗe ni ɗin nan. To shi ne wata ta nema min aiki a gidan nan jiya muka zo sai ta ce na fara zuwa aiki yau. Ta ba ni labarin yadda waccan mai aikin ta zalunci Jasim. Yallaɓai, insha Allah ba zan taɓa cutar da ku ba. Idan har aka kama ni da wani laifin na yarda a kore ni." Nana Firdausi ta ƙarashe cikin rawar murya tana ƙoƙarin danne kukan da ba ta san dalilin da yake son ƙwace mata a gabansa ba. Jamil kuwa kamar wanda aka kwararawa ruwan sanyi haka jikinsa ya mace don sam Nana Firdausi ba ta yi kama da 'yar aiki ba. Fes take, bai ga kuma wani wahala a tare da ita ba da ke nuni da tana shan wata wahala balle ta yi kala da 'yar aiki. Sai a yanzu ya gane ashe waccan take wa aiki da ta rinƙa roƙa rannan. Wani azabar tausayinta ne ya rufe shi har yana jin kukanta na taɓa masa zuciya. Ya ji matuƙar daɗi da Allah ya sa ta samu aiki a gidan nasu, don da ba ta samu ba da ya zama silar cutar da ita. Ya san wace mahaifiyarsa, Nana Firdausi za ta ji daɗin zama da ita sosai don Hajiyarsa na da bala'in kyautatawa. Tsanar da ya yi wa 'yan aiki daga kan Basira bai kawo ko mai za a yi zai taɓa yarda 'yar aiki ta matsa masa kusa da Jasim ba. Amma Nana Firdausi da alama ita ɗin ta gari ce, tunda har Jasim ya sake da ita bai kuma manta yadda ya shigo ya same su tana wasa da Jasim har wai yana ƙyalƙyala dariya. Dariyar da ba mai saka Jasim sai shi don yana masa wasanni sosai. Iya yau kawai Jasim ya saba da ita don ya san halin ƙiwarsa, da dukkan alamu ya samu mai kula da Jasim, duk da gani yake babu kulawar da ta kai ta uwa. Amma da alama Nana Firdausi za ta kula da shi sosai don ko yanzu da ke kan cinyarta a zaune ta riƙe shi ce mata yake su tafi ɗaki ta mai doki sukuta-sukuta. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya kira sunanta yana, "Ki yi haƙuri, ban taɓa sanin na yi silar da kika bar aiki ba."
Allah ya sa tarayyar tamu ta zame mana alkhairi gabaki ɗaya. Iya abin da ya ji zai iya gaya mata kenan. Ita kuwa ta yi ƙasa da kai alamar girmamawa ta hau masa godiya. Ya miƙe tsaye yana ba komai, ta je ta kwanta. Ya yi hanyar kicin yana Jasim ya zo ya raka shi ya dafa indomi ya ci. Jasim kuwa ya ce shi wajen Anty Nana zai zauna ta goya shi. Store ɗin da ke cikin kicin ɗin ya shiga don ya ɗauko indomi da ƙwai. Ko da ya fito sai ya tarar da Nana a tsaye a bakin ƙofa. Kanta a ƙasa ta ce, "Yallaɓai, ka kawo na dafa ma." "Kai haba Nana, ki bar shi kawai yanzun nan zan dafa, ai ba shi da wahala." "A'a yallaɓai, don Allah ka bar ni na dafa ma. Ai bai dace ina zaune ka shiga kicin da kanka ba." "Sunana Jamil Nana, ki ringa kirana da Jamil, idan ba za ki iya ba ki kira ni da Abu Jasim, ki daina ce min yallaɓai. Ku je ku kwanta, tunda Jasim ya ce ba zai zo wajena ba zan dafa yanzun nan." Jamil ya ce cikin murmushi yana yabon hankalin Nana da duk maganar da take kanta na ƙasa ba ta ɗago ba. Sai dai Nana dagewa ta yi sai ta dafa mishi indomi. Babu yarda zai yi ya fito daga kicin ɗin. Haka kawai bai iya cin abincin kowa a baya kuma jin zai iya cin indomin idan ta dafa, iya abincin Nimra da na Hajiyarsa kawai yake iya ci. Yana zaune a falo yana jiyo hirar da Jasim kamar wani babba sai biye masa take suna surutu. Bai taɓa sanin ma Jasim na da magana ba sai yau, shi kaɗai sai zabga murmushi yake, don a rayuwarsa yana so ya ga Jasim cikin walwala. Tun kafin ma ta fito daga kicin ɗin ya ji wani azabar ƙamshi ya cika masa ciki kamar ba indomi take dafawa ba. Niyyarsa in ya karɓi indomi ya fita ya ba wa mai gadi kawai ya sha lemo da biskit. Sai dai ina, bai ji cikinsa na son ba shi haɗin kai ba, don matsuwa ma ya yi ta kawo masa indomi zai iya ci don ya ga alamun tsafta a tattare da ita, ba kamar Basira da take a firgice ba. A nutse ta kawo masa indomi cikin farantin da ta ɗora wani jug. Indomin kansa rufewa ta yi komai dai tsaf ta tsugunna ta ajiye masa. Sai da ya ga wani ƙaramin bowl a hannun Jasim ta sa masa indomin shi ma. A sanin da ya yi wa Jasim ya fi shan tea a kan komai, wani zubin sai an zane shi yake takalar abinci ya ci. Bai bar mamakin cin da ya ga Jasim na yi wa indomi ba har ta sa masa sai da safe ta shige ɗakin Jasim ya bi bayanta ya ƙi zuwa kiran da yake masa. Sam bai san ma ya cinye indomin da ke neman tsinka masa kunne don daɗi ba sai da ya kai cokali ya ga ya ƙare. Yadda ta sarrafa indomin ma bai taɓa cin irin shi ba, don har kifi ya ji a ciki ga shi da romo-romo. Lemon kansa tas ya shanye don iya fruit zalla ta markaɗa ta haɗa masa irin yadda yake so. Haka ya miƙe cikin jin daɗin girkin Nana ya koma part ɗinsu ya kwanta. Ƙoshin da ya yi kuma ya motsa masa sha'awa. Bai wani baccin kirki ba don juyi ya yi ta yi shi ne har da zuwa ya ga hotunan Nimra irin nude ɗin da take tura masa. A ƙarshe bacci ɓarawo ne ya sace shi. Har da mafarkinsa a madadin ya yi na Nimra kamar yadda ya saba sai ya yi mafarki wai a kwance da yake Nana Firdausi ce ta shigo da Jasim a kan yana kuka ta sa kayan bacci. Shi kuwa bai wata-wata ba ya jawo ta ya hau samun nutsuwa da ita inda duk bai kawo ba da gaske yake saduwa da ita ba sai da ya tashi da mintuna sosai don har ya buɗe ido jikinsa na ɗan rawa samun nutsuwa sai daga baya ya gane mafarki ya yi. Sallar asuba da bai samu ba kenan ya yi wanka yana jin jikinsa sakayau na fitar da abin da ya daɗe yana fama da shi ƙasan zuciyarsa. Ƙasan zuciyarsa kuwa sai mamaki yake da ya mafarki da Nana Firdausi. A ranar ba aiki, Asabar ya kama, don haka Jasim ba makaranta zai je ba, shi ma yana gida.